Amurka na shirin janye ɗaukacin dakarun sojinta daga Siriya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi game da haɗarin fasahar ƙirƙira ta AI. 'Yan Afirka ta Kudu huɗu da ke yi wa Rasha yaƙi a Ukraine sun koma gida. Amurka ta gargaɗi Iran kan abin da zai biyo baya idan ba su cimma yarjejeniya ba, domin wannan zai zama ƙwaƙƙwaran dalili na ƙaddamar mata da hari a washe garin tattaunawar da ɓangarorin biyu suka yi. Kakakin fadar mulki ta White House, Karoline Leavitt, ta yi wannan sabon gargaɗi bayan da a jiya Laraba Iran ta ce tana shirya wani tsari domin daidaitawa da Amurkar. A daidai wannan lokaci shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Burtaniya da kada ta janye daga wani sansanin sojinta da ke tekun Indiya. Yana mai cewa zai zama muhimmi idan har aka ƙaddamar wa Iran hari muddin Tehran ta ƙi ƙulla yarjejeniya. A nan kuma Amurkar na shirin janye ɗaukacin sojojinta 1,000 daga da ke jibge a Siriya nan da watanni 2 masu zuwa, kamar yadda kafafen yada labaran wato da dama na Amurka suka ruwaito. Jaridar Wall Street ta ruwaito cewa Washington za ta kawo ƙarshen zaman dakarun nata ne bayan da gwamnatin Siriya ta faɗaɗa ikonta a yankunan ƙasar tare kuma da sanar da cimma yarjejeniya a ƙarshen watan Janairu domin shigar da mayaƙan Kurdawa na SDF cikin aikin soji bayan rawar da suka taka wajen kifar da gwamnatin Al-Assad. A ranar Lahadin da ta gabata, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yaba da alƙiblar da Siriya ta dosa duk da yanayi na wahala da ya ce ƙasar ta yi fama da su. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗi shugabannin manyan kamfanonin ƙera fasaha game da haɗarin da ke tattare da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Yana mai cewa a kwana a tashi ba za ta amfani kowa ba face tsirarin attajirai ko kuma biloniya. Guterres ya yi wannan gargaɗi ne a lokacin da yake jawabi ga shugabannin masana'antun ƙera fasahar da suka hallara a taron koli na duniya kan fasahar ƙirƙira ta AI a birnin New Delhi na ƙasar India, da ya kira da su tallafa wa wani asusun duniya da dala biliyan 3 domin tabbatar da cewa wannan fasaha ta kai ga kowane mahaluki da ke a doron ƙasa. Guterres ya ƙara da cewa duba da alfanun wannan fasaha wajen bunƙasa kiwon lafiya da noma da sauran fannonin rayuwa, bai kamata ta taƙaita ga ɗaiɗaikun ƙasashe ko kuma ɗaiɗaikun mutane ko kamfanoni ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Koriya ta Arewa ta mallaki wata sabuwar na'ura ta cilla makami mai linzami mai ƙarfin iya harba makamin nukiliya gabanin wani babban taro da jam'iyya mai mulkin ƙasar za ta yi, wanda ake sa ran zai wato batun makamai zai mamaye. Kamfanin dillancin labarai na KCNA ya ruwaito cewa shugaba Kim Jong-un ne da kansa ya jagoranci bikin gabatar da wannan na'ura mai tsayin milimita 600, inda ya yaba da wannan fasaha da za a iya amfani da ita domin kai hari na musamman. Hotunan da kafafen yada labaran wato suka fitar sun nuna ɗimbin na'urorin alaye a harabar gidan raya al'adun ƙasar da ke Pyongyang, inda jam'iyya mai mulki za ta gudanar da babban taro a cikin wannan wata wanda ke zama taron siyasa mafi mahimmanci a Koriya ta Arewa domin tsara sabbin manufofi da ƙasar wato ga ƙasar a shekaru masu zuwa. Ma'aikatar harkokin wajen Afirka ta Kudu ta sanar da cewa 'yan ƙasar guda huɗu da ke taya Rasha a yaƙin da take fafatawa a Ukraine sun koma gida a jiya Laraba. Mutanen sun koma gida Afirka ta Kudu ne bayan da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya tattauna a ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu da takwaransa na Rasha Vladimir Putin akan wannan batu. Gidan talabijin na SABC ya watsa faifan bidiyo da ya nuna mutanen a lokacin da suka sauka a filin jirgin saman Johannesburg ɗauke da jakunkuna irin na sojoji, inda suka nufi ofishin 'yan sanda. Ministan ya kuma ce akwai wasu ƙarin 'yan ƙasar su 11, ciki har da wanda ya rasa ƙafa, da a yanzu haka ke kan hanya daga Ukraine zuwa Rasha, kuma ana sa ran za su isa Afirka ta Kudu a ƙarshen wannan mako. Asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya amince ya baiwa Burkina Faso dala miliyan wato 33,200 take yanke a matsayin zango na huɗu na wani ɓangare na shirin baiwa ƙasar da ke yammacin Afirka agaji.
Wannan sabon kaso na nuna cewa jimilla kuɗaɗen da Burkina Faso ta samu daga asusun na IMF a matsayin agaji sun tashi a dala miliyan 165,800, kamar yadda sanarwar hukumar ta nunar. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Za mu ɗauko rahotannin namu ne daga Najeriya, inda ake ci gaba da aikin ceto a garin kamfanin Zurak da ke ƙaramar hukumar Wase a cikin jihar Filato, bayan da wasu da ke haƙar ma'adinai suka shaƙi iskar gas a ƙarƙashin ƙasa, lamarin da ya kai ga mutuwar aƙalla mutane 38. Wakilin DW Abdullahi Maidawa Kurgwi ya ce tun a jiya Laraba ce aka yi jana'izar mutanen da suka rasu, yayin da wasu da dama ke kwance a asibiti bayan aukuwar wannan ibtila'i. Ga ƙarin bayani da ya aiko mana daga Jos.
Bincike da na gudanar ya yi nuni cewar waɗanda suka rasa rayukansu sanadin aukuwar wannan lamari sukan shiga ramin haƙar ma'adinai ne a cikin dare su yi aiki, sa'annan sai su fita da asubahi. Kuma a daidai lokaci da suke bakin aiki ne suka sheƙi iskar gas a lokaci da suke ƙarƙashin ƙasa, kasancewar sun kai wani wuri da ke da albarkatun man gas, kuma nan take sai rai ya halinsa. Wani Malam Idi Ibrahim da ke zama a garin kamfanin Zurak ya shaida min cewar ya rasa 'yan uwa da dangogi a sanadiyar wannan lamari.
Muna cikin tashin hankali saboda kannenmu da kuma 'ya'yanmu suna shiga wannan ramin, ana ɗaukan su a matsayin ma'aikata. Kawai sai aka ji faɗowar ramin nan, ramin sai ya rufta da su gaba ɗaya.
Dama suna aikin babu matakan kariya ne.
Ramin ana tonawa, ana sa karafu, ana tokara ramin dama kafin a shiga. To amma wannan karon an riga da an kure wurin, ta nan hanya ba hali a shiga. Sai ta gefe kawai ake yasa ake ciro gawawwakin mutanen nan.
Wasu mazauna garin kamfanin Zurak sun shaida min cewar akwai matasa da ke shigowa garin daga wasu jihohi makwabta kamar Bauchi da Taraba suna aikin haƙar ma'adinai, kuma suna daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Malam Shafi Isambo, shugaban matasa a ƙaramar hukumar Wasai, ya ce bayan aukuwar wannan haɗari sun yi ƙoƙarin kai ɗauki don ceto mutane da ke ƙarƙashin ƙasa. To amma wurin na da matuƙar haɗari, don haka ba su iya zuwa ba.
Ba ramin ne ya rufta da su ba, gas ne wanda ya ɗauke numfashinsu, domin mutane bayan da za ka yi kaje kusa da wurin, wannan gasin kai ma zai iya buga kai kashe ka. Nan da aka zakulo su already sun riga sun mutu, dan abin ana yin shi rami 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 ne a jejjere. Sauran ramun kuma bayan da ya shiga wurin babu yanda za a jan baka da kariya na wannan gasin.
Yanzu haka ma dai akwai wasu mutane da ke kwance a asibiti suna samun kulawar likitoci bayan sun sheki iskar. Kuma a tattaunawar da muka yi da ita, mai magana da yayan gwamnatin Filato Joyce Ramnap ta ce gwamnatin Filato ta tantance ta kuma gano mutane 33 ne suka rasa rayukansu, yayin da kuma gwamnatin ke ƙoƙarin gano shauran mutane da ke ƙarƙashin ƙasa. Da zuwa yanzu ma dai gwamnatin ta Filato ta kafa doka na dakatar da duk wani aikin haƙar ma'adinai a ƙaramar hukumar Wasai. Kwamishinar ta yi ƙarin bayani tana cewa.
To matakin da ita gwamnati ta ɗauka yanzu shine ta sa an buɗe su asibitoci wanda an ga cewa sun zama da ɗan sauƙi, ko sai a kai su babban asibiti.
A binciken ku na gwamnati, me sanadin aukuwar lamarin?
To a cikin hakar ma'adinai da ake yin a ita wurin a cikin kasa ɗin, an zo an kai wani wurin da akwai mai a kasa a ta wurin, to su kuma ba wai an san da shi ba kamin nan ba, to abin da ya kawo kenan.
Yanzu haka ma dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tura wata tawaga ta ƙwararru zuwa garin Wasai da za su soma bincike domin gano musabbabin aukuwar wannan lamari da nufin ɗaukar matakan kariya don gaba. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, yayin da ake kallon ta'azzarar talauci a cikin Najeriya, wani rahoto da hukumar sadarwa ta Najeriya ta fitar ya yi nuni da cewa 'yan ƙasar kusan miliyan 150 na amfani da yanar gizo. Kuma hukumar ta ce duk da ƙaruwar farashin data, 'yan Najeriya na kashe abin da ya kai naira miliyan 20,000 a kulli yaumin wajen biyan bukatunsu ta hanyar yanar gizo. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Sabuwar ƙididdigar dai na ƙara fitowa fili da sabuwar al'adar yana ta gizo da ke ta ƙaruwa a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma duk da cewa dai kamfanonin sadarwa a ƙasar sun yi ƙarin da kai kusan kaso 50 cikin 100 bisa farashin data. Ɗimbi na matasa a cikin tarayyar Najeriya dai, a faɗar hukumar sadarwar ƙasar ta NCC, na tururuwa zuwa yanar ta gizo ko dai a cikin neman a shakata ko kuma neman na abun kai.
Ya zuwa yanzu dai kuma a faɗar hukumar da ke kula da harkar sadarwar, 'yan Najeriya kusan miliyan 150 ne ke a yanar ta gizo, kuma ke kashe abin da kai naira miliyan 20,000 kullum domin kai kawo a duniyar gizon. Ya zuwa ƙarshen shekarar ta shuɗe dai, yawan datar da 'yan ƙasar ke zuƙa ya ƙaru da kusan kaso 35 a cikin 100, a wani abin da ke nuna yadda 'yan ƙasar ke ta karkata zuwa ga babbar yanar. To sai dai kuma sabon ƙididdigar da ke faɗin aƙalla 'yan ƙasar kaso 68 cikin 100 na a cikin harkar datar yanzu ina jawo kace na shahara a ƙwararru da ke faɗin da ƙarin gishiri. Farfesa Abubakar Sadiq Hussaini dai ƙwararre ne a cikin yanar ta gizo da kuma ke faɗin tsarin da ke akwai cikin ƙasar a halin yanzu bai zo daidai da tunanin hukumar sadarwa ba.
Ka yi tafiya daga Yola zuwa Abuja, za ka gane me nake nufi. Ka ɗauki wayanka, ka kunna intanet, ka bar shi, ka tafi daga nan zuwa Abuja. Ka bi duk wannan ƙauyuka, ta ina ka samu sabis, ta ina ne baka samu sabis ba. Duk inda intanet ya covering the whole of Nigeria bai wuce 30% ba. Ɗan Najeriya idan kana da mobile phone kana accessing, kana cikin part of wannan 20% ɗin ne da jama'a suke accessing in internet. So majority of Nigeria are poor and they don't have access to internet.
Ƙoƙari na ƙarin gishiri ko kuma sabuwa ta guguwa ta zamani. Yawa da ƙaruwa ta matasa ko bayan sauyin tsari na kasuwa da ma batu na zumunci a zaman na kan gaba a cikin sabon ƙarin da ke zama ruwan dare ga duniyar ƙasar a halin yanzu. Dr. Isa Abdullahi dai na zama ƙwararre a tattalin arziki da kuma ke faɗin duniyar tarayyar Najeriya na neman komawa bisa tafin hannu.
Akwai cinikayya na zamani. Mutane da yawa zaka ga akan al'amuransu suna ayyuka, a misali karantarwa akan intanet, saya da siyarwa akan intanet. Yanzu masu neman aure ma na ga akan intanet wasu suke yi. Bukatun intanet ɗin sun ƙaru da yawa. Saboda haka ko da ya yi tsada, masu ganin muhimmancinsa. Misali mutum zai sa datar naira 1,000 a duk rana, amma kuma a kasuwancinsa yana cin 10,000, 20,000, 30,000, ai zai sa. Lokaci ne ya zo duniyar ta zamanto a tafin hannun mutum.
To sai dai kuma a yanda ake kallon sauya cikin batun na yana ta gizo, tasirinsa ga rayuwa da makomar tarayyar Najeriya dai yana ƙara fitowa fili cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma kama da ƙaruwa a laifuka na yana ta gizo ya zuwa rashin ɗaya a kafafen na zumunta. Ana kallon sauyin da ke da illar gaske ga rayuwa da makomar matasan Najeriya da daman gaske. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu nufi Ghana, inda hukumar Food and Drugs Authority wato FDA, ko da yake kafin mu je Ganar ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da zaɓen Najeriya na 2027 ke ƙara gabatowa, hukumar zaɓen ƙasar INEC ta fitar da jadawalin babban zaɓen na baɗi, matakin da ya ci karo da koken 'yan adawa da wani rukuni na al'umma.
Hukumar zaɓen na tabbatarwa al'umma cewa tana mutunta kiraye-kirayen mutane da ba su saɓa wa doka ba, waɗanda za su sanya mutane shiga harkokin zaɓen da gudanar da shi cikin sauƙi.
A matakin inganta zaɓen, musamman wajen aikiwa da sakamako, majalisun dokokin ƙasar sun amince da gyaran ƙudurin dokar zaɓen. Wani tanadi 'yan siyasa suka yi domin nasarar zaɓen? Yaya manazarta ke kallon zaɓen, kuma menene fatan 'yan Najeriya a zaɓen na 2027? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To da fatan za a kasance da mu a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Idan muka nufi Ganar, hukumar Food and Drugs Authority wato FDA ta fitar da sanarwar gaggawa kan wata hanya mai hatsari da ake amfani da ita wajen adana wake, bayan da aka ga wasu fayafayen bidiyo a kafafen sada zumunta na yawo waɗanda ke nuna yadda ake zuba wani farin gari da ake zargin siminti ne domin adana waken. Hukumar dai ta bayyana cewa wannan hanya ba ta cikin tsarin noma kuma wato ko kuma tsarin adana abinci a Ganar, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Inshola daga Kumasi.
Hukumar Abinci da Magani ta Ghana ta fitar da sanarwar gaggawa ga jama'a dangane da wata hanya mai hadari ta adana wake da ake yadawa a bidiyon kafafen sada zumunta, inda aka ga ana zuba wani farin gari da ake zargin siminti ne. Hukumar ta bayyana cewa wannan hanya ba ta cikin al'adun noma ko adana abinci na Ghana. Sai dai na shiga kasuwa layin wake domin jin yadda lamarin yake, inda na tadda Hajiya Fusaina Muhammad mai wake, cewa ta yi.
A wani ya ce wai zai ajiye wake wata 6, na cewa ne kare ya sha taba. Ka ajiye wata 6 shi da kuɗin ka duk ya ƙone.
Domin ba wanda zai sai maka shi kasuwa, susuwa na ciki ne nyam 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 kaman kuɗa. Shi an sa magani wallahi. Don shi ni dai ban aje wake in ce ban sa magani. In dai na aje wake, to shi mara sa mini magani ciki.
Masana sun ce wannan abin babban barazana ce ga kiwon lafiya, kuma bata samu amincewar ma'aikatar abinci da noma ba. Ita kuwa Fati Muhammad mai aikin wake ta shaida wa DW cewa
In yan gonan suka kante, akwai lokacin da zai yi wuya. Yasa wannan lokacin nan in ba sun sa mai magani ba, waken nan doduna ya zo sun yi bashi. Yasa suke sa mai magani. Ba wai suna sakawa cikin waken direct ba ne, suna daurewa sannan su saka ma waken ne.
Sai dai ana kiran ma'aikatan abinci da noma da su samo mafita da zai maye gurbin wayannan sinadarai masu ɗauke da guba dangane da adana wake. Wata mai amfani da wake, Salamatu Ibrahim, cewa ta yi gaskiya tana cikin fargaba.
Yanzu hakan ga ina fargaban cin wake. Dalili ne ya sa sinadaran da suke sa ma wake wurin adanawa, wato siminti kenan, wanda ya zamanto guba ma mu jikinmu.
Shi kuwa Malam Jafaru Dan Kwabiya jami'in aikin noma ne a ƙarƙashin ma'aikatar abinci da noma, cewa ya yi.
Siminti da kanshi wanda ake amfani da shi wurin gini abu ne da yake tare da sinadarai waɗanda jikin bil'adama bai iya ya ɗauki wannan sinadarai ya kuma zamna lafiya. Wani abu kaman calcium oxide in ya shiga cikin jikin bil'adama yana iya kaiwa ga hallaka, yana farawa da ciwon ciki har ya kai ga mutuwan bil'adam. Manomin da kanshi zai yi bashi saboda a lokacin da ya zo zai yi amfani da wannan wake, waken za su faffashe.
Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To a nan kuma ƙasashen Nijar da Algeria sun cimma yarjejeniyar aiki tare wajen aikin shimfiɗa bututun iskar gas da ake yi wa lakabi da Trans-Saharan Pipeline da nufin wadata ƙasashen biyu da kuma faɗaɗa hulɗar kasuwanci zuwa Turai. To ko menene alfanun wannan tsari? Daga nan Bon, abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad ya tattauna da ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan yankin Sahel.
Wannan tsari ne wanda zai amfani duka ƙasashen guda biyu. Dama an yi yarjejeniyar za a shimfiɗo shi tun daga Najeriya. Na farko, Najeriya za ta mora saboda gas ɗinta ne, ita za ta saida shi. Nijar za ta mori kuɗin transit, wato kuɗin biyowa ta cikin gidanta. Na uku kuma, Algeria za ta mori kuɗin turawa zuwa ƙasashen waje. Wannan tsari ne wanda dama tuntuni an yi shi, an yi yarjejeniya, amma sakamakon 'yan matsaloli da aka samu da juyin mulki da sauransu shine aka dakatar da shi. To dawowar abin ba ƙaramin alfanu zai taimaka wa dukkanin ƙasashen ba.
Ya matsayin Najeriya, kasancewar daga nan za a ɗauko tushen aikin, ga kuma tsamin dangantakar da ke tsakanin Nijar ɗin da Najeriya?
To Najeriya da Nijar kowa yana buƙatar kowa. Najeriya ba ta da inda za ta bi da wannan bututun iskar gas ta kai shi bakin Mediterranean ɗin nan sai ta bi ta wannan ƙasashen Nijar da kuma Algeria. Ita Nijar tana buƙatar Najeriya domin wannan bututun iskar gas ɗin zai wato ba ta kuɗaɗen shiga masu yawan gaske sakamakon matsi na tattalin arziki da take ciki sakamakon juyin mulki da aka yi. Ba da kowa take iya kasuwanci ba, ECOWAS sun sa mata takunkumi, kuma ƙasashen Turai ba da kowa take harkar kasuwanci ba.
To Ambassador Ismail, ina ka kwana dangane da yarjejeniyar iskar gas da aka rattaba hannu tsakanin Turai da wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka?
To ita yarjejeniyar dama ba a shimfiɗa wannan bututun iskar gas ɗin ba. Abin da ya sa Turai ta karkato zuwa ga Afirka sabida matsalar da take samu da tsawon lokaci da ƙasar Rasha. Dama sun dogara kacokam da gas ɗin da suke samu daga ƙasar Rasha ne. Saboda haka dole za su karkata Afirka yadda da sun samu wasu sababbin hanyoyi da za su dinga samun gas. To amma dole wannan aikin yana da buƙatan a kuɗaɗe da yawa. Su kansu Turai sai sun ba da rancen kuɗi, akwai bankunan ba da lamani, akwai bankunan bunƙasa tattalin arziki, akwai 'yan kamfaninnika wanda za su zo su sanya hannu a ciki a gudanar da wannan aiki. Aiki ne mai tsayin gaske, kilomita 4,000 ne daga Najeriya zuwa bakin Mediterranean Sea.
Ambasada Ismail Ahmad kenan mai sharhi kan yankin Sahel.
To a Nijar ɗin, a gundumar Gazawa da ke jihar Maraɗi, an aza tubalin gina wani katafaren gidan mata da zai zama wata cibiyar tattaunawa da horo kan sarrafa albarkatun noma da na kiwo da nufin.